Abinda suka yi riko da shi a baya cikin wannan kissa, cewa sunan Ali bin Abi Talib bai faru ba a cikin kissar Saqifatu Bani Sa'ida. Ya kawo na biyu cewa al'umma ba ta yi saɓani ba a wannan wunin, saɓanin da ya kai ta zuwa ga rarrabuwa. Kawai a ranar an samu minna amirun wa minkum amirun, sannan al'amari ya zo ya daidaita da falalan Allah shi kaɗai, sannan kuma da gaskiyar imanin da sahabbai suke da shi. Sai malam ya kawo daga cikin abin da ke ƙarfafa fasadin abin da suka rataye da shi, rayuwar al'ummar musulmi ta ijtima'iyya, wanda abin da yake jagorancinta shine haɗuwa da soyayya tsakanin Sayyidina Ali da raguwan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To shine sai malam yake cewa na huɗu, wa mimma yu'akkidu fasada, daga cikin abin da ke ƙarfafa lalacewar ma ta'allaqu bihi aidan, abin da 'yan Shi'a suka yi ta'alluki da shi, i'radu Ali, kaucewa da bijirewar Sayyidina Ali an qabulil khilafati, lokacin da ake so ya zo ya karɓi khilafanci ba da istishhadi Usman, bayan Sayyidina Usman ya yi shahada. Mun san irin nau'in kisan da aka yi masa. Illa ba da ilhahin nasi alaihi, sai da mutane suka nace suna ganin bayan Sayyidina Usman ya bar duniya, babu wanda ya cancanta ya shugabanci al'ummar manzan Allah kamar Sayyidina Ali. To inda a ce khilafanci naɗawa Allah ke yi, kamar yadda suka ce naɗa shi Allah yi, to ai bai buƙatar sai an nace mai, an mai magiya, an haɗa shi da Allah ya zo ya karɓa. Bai buƙatar wannan. Yanzu lokacin sallah zai a ce masa yana Ali ya tashi ya sallah, a matsa mai, ana ce ana roƙon shi sai an haɗa shi da Allah, dan Allah tashi kai sallah. Kuna ganin zai yi? Daga nan za ka fahimci maganar banza ce. Wa israrihi, da kuma doge wadda Sayyidina Ali an takuna bai'atuhu, bai'arsa ta kasance bai'atan amma, bai'a ce gamammiya, min ahlil halli war rabti. A tsari na musulunci, mutane waɗanda suke da hankali da tunani da shekaru da ilimi su suke zaɓo shugabanni. Wannan tsarin da muke rayuwa tare da shi na cewa waɗanda suka fi yawa su zaɓi shugaba, tsari ne na lalura, ba yadda za mu yi da shi, na demokaradiyya. Walau kana istikhlafa ahli baiti nassan, da shugabantar da Ahlul Baiti wani daga cikin su nassi ne min indillahi ta'ala, daga wajen Allah, lama jaza lahu radduha, da bai halatta ba a ce sai na Ali ya zo ya shugabanci mutane. Yana cikin Usulul Kafi da aka ce wannan cikin Nahjul Balaga, da aka ce ya zo cewa ya da'uni waltamisu gairi, ku ƙyale ni ku nemi wani na ya zo ya khalifancin nan. Haka sai da na Ali ya faɗa. Walama talaba mubaya'atin nasi lahu, da bai nemi mutane mubaya su zo su mubaya a gare shi ba. Walastakhlafa ibnahu al-Hasan min ba'dihi, da bai khalifantar da ɗansa sayyidina Hasan bayansa ba. Abu na biyar da ke nuna cewa wannan magana banza ce, ƙarya ce, anna tanazul al-Hasan, saukar da sayyidina Hasan ili Muawiyata, ga sayyidina Muawiya, la tattafiqu ma an-nass wal haqqi ilahi, ba za ta taɓa haɗuwa ba tare da nassi da kuma haƙƙin Allah al-maz'um wanda suke rayawa. Domin a gurin in Shi'a khilafanci ya fi annabta. Nan gurin mun saka muryar Zakzaky, ya faɗi cewa da Musa da Nuhu da Ibrahim da Isa ba su kai sai da na Ali daraja ba. Haka ya faɗa. Ya ce mutum ɗaya ne ya fi sai da na Ali daraja a duniya, shine manzan Allah. Annabi Adamu da Allah zai naɗa shi khilafanci cewa inni ja'ilun fil ardi khalifa. Annabi Dawuda Allah cewa ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi. Kaga magana ta riga ta yi, ta riga ta ƙare. To yanzu idan Allah subhanahu wata'ala ya nassanta sunan Sayyidina Ali a Qur'ani, ice khalifa ne shi, kuna ganin ya kamata a ci ya zo ya karɓa ya ce a'a, a nemi wani shi bai buƙata? Sannan yanzu Sayyidina Hassan da Allah subhanahu wata'ala ke naɗawa, kuna ganin ya halatta shi ya sauka daga abin da Allah ya naɗa ya ba wanda Allah bai naɗa ba? Shine abin da malam ke magana.
Ba yadda za a yi la tattafiqu ma'an nassi wal haqqil ilahi al maz'um ala anna al hasan huwa al Imam al wajib, akan sayyidina Hasan shine al Imam al wajib, tansibuhu, wacce ainihin wato take kafa shi. Kaifa yatanadalu an amrin ilahiyyin, ta yaya sayyidina Hasan zai sauka daga al'amarin Allah, wa yukhalifu rabbahu, ya saba ma Allah? Ai annabta da Allah ne ke naɗa. Ka taɓa ganin wani annabi ya ce ya fasa annabtar a ba wani di tare da kuma fa annabtar dan a gurinsu raguwar annabawan wa ma ke maganar raguwar annabawan, tun da dama ulil azmi minar rusuli, annabi Nuhu, Musa, Isa, eh? Kaga annabi Nuhu yana daga cikin wanda suka ɗauki tsawon lokaci ba su da mabiya, amma tare da haka ya yi tunanin ya kamata shi ya haƙura ya bi su a lokacin da Allah ya naɗa mai annabta, su da ba a naɗa ba ya haƙura ya bi su. Ka taɓa ganin an yi haka? To sai a gurin ɗan Shi'a, in Allah ya naɗa ka kuma naɗi ne ilahi, sai ka sauka sai ka ba wanda Allah bai naɗa ba. Balma hasali a gurin ka munafiki ne. Ya za ka je ka bincika duk abin da za su yi, za ka ga sai dai sunan Husaini suke kira, ba sunan Hassan ba. Kamar yadda duk abin da ɗan Shi'a zai yi, sai dai ka ji waƙoƙinsa Fatima, ragowar 'ya'yan manzan Allah kuma sun sha ruwa. Haka ake. Kuma cikin 'ya'yan manzan Allah fa, na Fatima fa ita ce ƙarama fa. Gaba ɗaya ‘ya'yan annabi da yake da su mata guda huɗu, a cikinsu fa na Fatima ita ce ƙarama fa. Shi yasa ya zamanto shidan, ukun mazan da ukun matan duk suka bar duniya kafin annabi ya bar duniya. Sai ya zama ita da take ƙaramar cikinsu ita kaɗai ta rage. Amma haka suke wa mutane tadilisin nan da rufa-rufan nan. To shine malam yake cewa abu na shida, anna liktilafa, saɓani, bainar rafidati anfusihim, tsakanin in shi'a su kansu, wa tafarruqahum, da rarrabuwarsu, ila firaqin, zuwa ƙungiyoyi gida-gida, tubayi kullu minha ma tarahu, kowace firka tana yin mubaya'a ga wanda take ganin al-imama shar'iyya shine imami na shari'a, al-mansusa alaihi, wanda aka nassanta, wal ma'asum shine ma'asumi. Tunda a nan gurin mun kawo muku mun ce shi'a imamiyya kaɗai ta kasu wajen gida 19. Idan mun ce shi'a imamiyya, yanzu wannan shi'ar da ake a Najeriya ba imamanta guda 12 ba? To akwai kashe-kashen shi'a mai imamai guda 12 har guda 19. Ma'ana yadda in ka ɗauko daga Sayyidina Ali, al'imamu Hassan, al'imamu Husaini, al'imamu Ali Zain al-Abidin, in ka jero, to in ka taho sai ka ga akwai wata shi'ar ita ma imamanta 12, amma tsarin imaman da wannan shi'a ke da shi ba shi ba ne tsarin imaman da waccan shi'a ke da shi. An fahimta ai? To da a ce Allah ne ya naɗa su 12, ta ya aka yi tsarin imaman a nan 12 ba shi ba ne tsarin imamai a can 12? Wannan ya nuna dole ya zama iri ɗaya. Kuma a cikin littattafansu kaf ba za ka taɓa samu inda yake da isnadi ingantacce ba, inda aka ce maka wai Allah in an samu da isnadi ingantacce an nassanta mutum 12, ya aka yi a shi'a imamiyya kaɗai aka kasu gida 19? Imamiyyar 12 a wannan tsarin shi'an ba shi ba ne. In ka taho kan Jafaru Sadiq, in an yi ƙasa sai ka ga a cikin 'ya'yan Jafaru Sadiq wannan shi'an ta ɗauki wane a tsarinta shine imaminta, wannan shi'a ta ɗauki wane a cikin 'ya'yan Jafaru Sadiq shine imaminta a tsarin shi'a. Haka yake. To shine malam yake cewa la tattafiqu kadhalika ma azamihim, da haka ba za ta haɗu ba tare da wannan faɗan nasu annahu nassun ilahi, cewa wai nassi ne daga wajen Allah. Abu na bakwai, annan mimma yu'akkidu, daga cikin abin da ke ƙarfafa fasadu muta'alliqihim, bacin abin da suka ratayu da shi, ma'tarafa bihi, abin da ya tabbatar da shi, wa asbatahu, yayi i'tirafi ya tabbatar da shi, mu'arrikuhum wa ulama'uhum, malaman tarihinsu, Almutaqaddimuna, wa'inda suka gabata, min anna hadhihi almaqalat, ta wa'annan maganganun, alfasida, na banna, min ikhtira'il Yahudi Abdullahi bin Saba, yana daga cikin abin da ba Yahudi Abdullahi bin Saba ya kirkira. Wanda suke biya ta jiya sun ga na ɗauko wani bidiyo na wani waishi Almujahid Abu Hafs As-Suri. Wallahi malam, gashi ba Yahudi, sunansa Bilyamin wani abu, ya fito daga Isra'ila, ya shiga Misra, ya yi karatun addini, daga nan ya gangaro Libya. Yadda kaga 'yan Boko Haram na yi, gashi da ba 'yan ba zata ba, 'yan Boko Haram yadda kaga suna yi irin Larabawan nan, bayan shiga tuta an sa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Ya zo Libya ya gina makekin masallaci, mutanen eriyar an yadda da shi a matsayin babban malami mai fatawa, duk wanda yake da matsala gurin shi yake zuwa. Sannan ya kafa ƙungiya da sunan jihadi, tana daga cikin ƙungiya mafi haɗari wajen zubar da jinin mutane. Wala malam, da aka ci gaba da bincike, sai gashi wata nan an yi ram da shi, sai suka gane wannan sunan na Almujahid Abu Hafsa Asuri suna ne muzayyab, ƙirƙirarren suna ne. Nationalitinsa, jinsiyarsa, asalin inda ya fito, malam, ashe ba Yahudi ne. Wala wannan daga cikin illar da ake ma addinin Musulunci da Musulmi. Wani ya zo daga wani guri, ba haka mai tatsi ne ba? Eh, to yanzu yan ƙala ƙatan nan, in ka kalli da a wasu, ai za ka fahimci cewa taya wasu mutane suke wajen ruguje addini. Ai shi yasa zai ga ɗan Kala Ƙato ya zauna sai cewa ai Kiristoci suna bugo mai, suna ta jin daɗi, eh, suna ta cewa ai ta tura karatuttukansa. Ba wai fa su musulunta ba fa. Sai ka ga kuma mutum ya tasa. Wallahi ni wata waƙi da ta faru, ƙara gode ma Allah ne, saboda sun nuna 'yan Shi'a ba matsalarsu ba ne, 'yan ɗariƙa ba, hatta Kiristoci sun nuna ba matsalarsu ba ne. Waye matsalarsu? Ahalus sunna su ne matsalarsu. Eh, to yadda ka ga wannan Abdullahi bin Saba'in ba Yahudi aka turo shi dan ya matsa addini, to wallahi wannan zamanin ba ana samu mutum ya shigo cikin ku, ana ƙarfafa sa daga kuɗi daga waje. To mu musamman dama Najeriya da ko ina a buɗe take, ai sai da hali ya dama ita gwamnati. Allah ya shirye shugabanninmu, suna da nasa matsalolin, suna da nasa alheri. Duk abin da ya shafi addini za ka suna iya ƙoƙarin su gurin ɗage mai ƙafa, ko ba ka sake ba? Shi yasa sai ka ce kana da taron addini, ba za ka faɗa musu ba, sai ka nemi babban titi ka kashe, ko shugaba ne ya biyo titin sai dai canza hanya, ba daman yi magana ya ɗauki mataki don kan a ce mai maƙiyin addini. Amma wata ƙasar ka isa, ya wallahi baka isa ba. To shine malam ya ce wa hadha wa ghayruhu kathirun, wannan da waninsa yana da yawa, mimma fihi bayanu fasadin muta'alliqihim, wanda yake nuna bayanin bacin abin da suka rataye da shi, wa annahu, cewa wannan abun, min wada zanadiqati, yana daga cikin abin da zindiƙai suka ɗora, wal munafiqina, da munafiqai, alladhina istabahu al-kadhib, wa'inda suka halatta wa kansu ƙarya, fi dinillahi ta'ala, a wajen cikin addinin Allah. Wa dassu hadhihi al-akhbara, suka cusa wa'annan wato labarai na ƙarya, wal aqwal al batila, da maganganu na ɓanna, linaili min al-islam wa ahlihi, dan cimma wani abu na ruguza musulunci da ma'abuta musulunci din. Tunda sanda za a ruguje sahabban manzon Allah a matsayin ar-ra'ilul awwal, generation na farko wanda annabi ya yi masu tarbiyya, kuma Allah da ya saukan mai da Ƙur'ani sai ya ce wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim, ya sanar da su littafi, ya musa bayanin abin da littafin ya kunsa, ita ce sunnarsa, sannan ya tsarkake su daga duk wata ɗabi'a mara kyau su dawo mutanen kirki. Sai annabi ya shekara 23 yana karantarwa, sai ya zamanto bai samu nasarar mai da mutane su zama mutanen kirki ba. To me amfanin karantarwar da yi? To in wancan arra'ilul awwal din ba su sha ba, kuma malamin su Annabi Muhammad ne, to ya kuma Wani malami da zai zo bayan annabi wajen karantarwa. To shine malam yake cewa wa rawwajuha, suka yada ta ba'da taziniha, bayan ƙawata ta, fi aqwamin, a cikin mutanen da rajat alaihim tilkal akadibu, wanda wa'annan ƙarerayin suka yaɗu a cikinsu, walin hirafatu, da karkace-karkace, sun mastahsanuha, sannan sai suka kyautata ta, fi dinihim, a cikin addininsu, hatta ala amruhum, har sai da al'amarinsu ikoma ila qabuli kulli batilin, wajen karɓar kowace ɓanna, wata masuku bihi, da riƙo da shi, wal munafahati anhu, da kuma sai sun ba da kariya akan shi. Bari ba ku wani misali yanzu. Ko kun lura, baka taɓa ganin wanda yake da'awar sunna ya fito yana ce maka shi jikan annabi ba ne? Ka taɓa gani? Da Allah, in za a samu jikan annabi, a cikin wa ake samu? A'a, ba su kaɗai ba, da 'yan Shi'a sai yawa, sai 'yan ɗariƙa. A in kan ka haɗa ka ce da sufaye da 'yan Shi'a, yanzu a duniyar Shi'a ba ko kun san cewa duk malamin da ka gani da baƙin rawani to jikan ma'aiki ne fa? To yanzu har wannan ma na Zariya fa, kun ga dai yanzu an san ku. Billahi allazi la ilaha illa huwa, da zan koma cikin su in shafa ma ido na toka, in ce ni ɗin nan da ake gani, ai an binciko salsalata, ai an gano ina da alaka da ma'aiki, wallahi yadda za a yi. Sai dai kawai ka ji ana ce min sharifi wani. Ai ba a gane ba ne, ai jinin ma'aiki ne wallahi, sharifi ne wallahi. Wani a cikinsu fa ya ce ma malam, ni fa na ɗauki ƙanina na kai shi makarantar allo, ya yi karatu, sai da aka ɗauki lokaci bai dawo ba. Ya ce wata rana kawai da ya tashi zuwa sai tuhumin da mutane. Shikenan aka zauna falo, ya ce yana ba da tarihin rayuwarsa yadda ya taso. Ya ce ashe ni ban sani ba, ɓata abubuwa nake. Ya ce can da na tashi in ɗan fita in je in dawo, cikin muridan sai wani ya kalla sai ya ce waye wannan? Sai aka ce ai yayan malam ne ai. Shikenan daga nan kawai sai wani ya kalle ya ce to shi ma sharu ne. Eh, saboda haka shi ya tura kanin kafin ya je makaranta ya dawo. A can makarantar ya samu nasaba, yanzu ya dawo jikan annabi ne. To da aka zo yayin yana ba da labari, to da ya dan tashi ya je ya dawo, daga ya je ya dawo ne wani ya tambaya ya ce waye wannan? Aka ce ai yayan malam. Aka ce to ai shi ma sharu ne ai. An naɗa shi, shi ma sharu ne. Eh, to lala yaushe Ahlus sunna za su yadda da wannan shigantaka? Eh eh, a to ai shi yasa kawai aka yi su aka ce to tun da dai yayan malam ne, kuma malam yanzu sharu ne, to shi ma sharu ne. Ya ce wala ina kallon ikon Allah, ina kallon su, kuma fa yana cikin su fa. To irin wannan shigantakar ita ce Ahlus sunna ba za su taɓa yadda da ita ba. Sau na ga maganar da Malam Jafar ya yi, sai na ga wasu a cikinsu suna raddin magana cewa shi Malam Jafar abin da yake nufi biyayya mutlaka, amma dan kana da alaƙa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, biyayyarka tana da sharaɗi, kai ka ba annabin sai a bi ka. Kuma duk duniya ta ji ba wani mutum da Allah ya ɗora mana mu rufe ido mu bi shi sai manzan Allah kaɗai. Don haka Bahaushe da kaji yana cewa bin na gaba bin Allah, asali na gaban da fa yake nufi in an bi shi an bi Allah shine Annabi Muhammad. Allah ya ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya bi manzon Allah, Allah subhanahu wata'ala yi. Shi yasa duk wanda za a yi ma biyayya, wajen biyayyan Allah sai da ya ta'allaka ta da ya ayyuhal ladina amanu, sai ya ce ati'ullah. Saboda Allah yana da istiqlal na abi shi 100% ake bin manzon, ake bin Allah. Wa ati'ur rasula, manzan Allah ma yana da istiqlal na abi shi, cin gashin kansa yake. In za a bi annabi 100% ake bin sa. Amma wanda ba su ba, Allah bai ce wa ati'u ulil amri minkum ba, sai ya ce wa ulil amri minkum. Saboda sharaɗin biyayya ga duk wanda yake shugaba ne cikin al'umman nan bayan Allah da annabi, To sai idan biyayyarsa ta dace da ta Allah da ta annabin ake bin sa. Shi yasa can gaba da Allah ya ce fa in tanaza'atun fi shay'in, sai ya ce farudduhu ila Allah war rasul. A dawo zuwa ga Allah da annabi, saboda su suke da istiqlal na abisu. Saboda haka maganar da Malam Jafar yake bai nufin cewa wani wanda yake da alaka da gidan manzon Allah ko jikan annabi ne, in ya tabbata ba za a bi shi ba, ba za a girmama shi ba, ba za a mutunta shi ba. Amma biyayya mutlaka a buɗe ido 100% irin yadda ake bin annabi a bi shi, ba wannan ɗan adam ɗin da ya sa a duniya, ba wannan kowaye shi kuwa. Yasa a kabari ba wanda za a tambaye ka man rabbuka, tambaya ta biyu da za a yi maka man nabiyuka. Babu wani imami ko shehi da za a tambaye ka a kabari. Kuma magana da yan Tijjaniya ke cewa in an tambaye ka wai da annabi da Shehu Tijjani za su, magana banza ce. In ma ka yadda da wannan, sun dora ka kan keken bera. Wallahi wallahi ba wanda zai zo. Yawa ka san wannan. To shine malam yake cewa ya takhallasu, zai wato yi talkhisi ma qamu bihi fin nuqat taliya, abin da suka tsaye da shi a nuqtoti wa'annan masu zuwa su yan Shi'a. Na farko, wada ul kathira, yan Shi'a sun kirkiri da yawa min al ahadisi, na hadisai, fi fada'il Ali, wadadan falalar Sayyidina Ali. Suka kirkiri hadisan ƙarya masu mugun yawa. Shi yasa sai ka dan Shi'a yana ce maka ai Sayyidina Ali ya fi kowa. Kai, Qur'anin ma ka tokal ga baki dai sun ce akan Sayyidina Ali aka saukar da shi. Ban zo muku nan da littafi ba, ayoyi 1000 da suka sauka akan falalar Sayyidina Ali. Wani ya rubuta ayoyi 2000, wani 3000, ya ce duk akan falalar Sayyidina Ali. Eh, wa ba'da auladihi, da wasu daga cikin 'ya'yansa, wa ba'da ahfadihi, da wasu daga cikin jikokinsa, mimma yusammunahu, waɗanda suke kiransu bil a'immati, da a'imma al-maz'umina, waɗanda suke faɗa min ba'adihi, bayansa. Wa qabiluha, suka karɓi waɗannan hadisan na ƙarya, wa balagu fi qabuliha, suka kai makura gurin karɓarta, wa tarwijiha, da yaɗa ta. Wannan shine abu na farko da suka yi. To yana daga cikin dalilin al'imamu Maliku. Kun san makarantar tafsiri bayan annabi ya bar duniya makaranta ce uku: akwai Makka, akwai Madina, sannan akwai Kufa, Basara. To an samu ƙarancin intisharin biɗa Makka da Madina, amma dama Kufa can to sai yadda hali. Abu na biyu, wada'u aidan ahadisa, sun ɗora hadisai wa akhbaran, da labarai, fi masalibil khulafa'i thalasa, wajen aibanta khalifofi guda uku. Mun san Abubakar, Umar, Usman, wa kullu sahaba, da dukkan sahabbai, wa ta'ana alaihim, da suka ga sahabban, ada bid'at nafarin, sai wani yanki ɗan kaɗan. Wa qabiluha, suka karɓi wa'annan hadisan kuma bayan wanda suke suka akan sahabbai, wa balagu fi qabuliha, suka kai makura wajen karɓarta. Wai sai kaga ɗan Shi'a wai yana jin zafi, wai ka ce mai kafiri, amma fa kai zai iya kallon idan kai ce ma Abubakar kafiri ba. Wala malam, abin han mamaki yake ba. Eh, wai ɗan Shi'a zai ji haushi ka taɓa Khumaini, ɗan Shi'a zai ji haushi ka taɓa Zakzaky. Na ce inda taɓa wani malami na sa a tashi a yi rigima. Mu malaman fa da suke taɓawa, malaminsa fa Annabi Muhammad ne fa. In ana maganan malanta a duniya, ba za a taɓa haɗa ɗalibin da ya zauna annabi ya karantar da shi ba. To ku fi wa'annan malaman fa kuke taɓawa fa. Eh, amma haka ahli sunna suke haƙuri, saboda suna so a zauna lafiya, sai dai su bayani na ilimi, ba su iya afka ma kowa ba. Ai ka san nan garin an yi lokacin da ba wanda ya sai magana a kansu. In kai magana a kansu, har gida za a je a ɗauko ka, a kai ka markas, amma duka haka suka dinga yi. Wanda ya san wannan ya sani. Shi yasa wayannan yaran yan bana bakwai, yan shekara 20 20 da wani abu, in na ga mutum yana hayaniya, kallonsa kawai nake wallahi. Eh, saboda wani yana ganin har yanzu wannan gemun nawa furfura ba ta baibaye shi ba, sai ya dinga kallon ai ni ma dan bana bakwan ne. Ka gani? Kai ka san an yi lokacin da a nan da gasa akwai unguwar da wasu ko shigar ta ba sa yi. Ka gani? Malam Ayuba ba? Kuma haka nake hawa mashin in je unguwar in yi karatu in dawo.
Ka gani? To wani ya san turka-turkar da aka yi ta yi ne? Kai dai ba kana nan ba, kai haka kake ganin mu. Ka gani? Muka zo nan, muka zo nan, aka zo ana rigima fa. Nan muka zo, akwai wani mutum ana ce ma Malam Musa Izala zafi-zafi, yana daga cikin na farko-farko wanda suka zo suka karɓi da'awar sunna. Daga baya zalla ta zo ta ɗibe su, sai suka koma 'yan baina-baina. To ba a gane cewa ya koma shi a mutumin nan ba sai da ya mutu. A shi ya riga mu dama mun sani, don mun taba zuwa mun tattauna da shi, da ni, su Malam Nasiru, su Malam Salisu mai niƙabi. Sai da ya mutu sai ya bar wasiya a rubuce, ya ce in ya mutu Zakzaky ya zo ya mai sallah. An taru ana so da kuma masallacin fa da yake gabatar da karatuttukan shi masallacin Ahlus Sunna ne ba. Aka zo za a mai sallah, kawai sai aka Zakzaky ya bullo. A shi ya bar wasiya ce Zakzaky ya mai sallah. Shikenan masu masallaci da suka ga haka sai suka ce to bayan ya mutu a tashi a daina masa karatu a gida. Kuma wai dan shi a saboda bai da kunya, gidan fa mutane fa sun ba ku guri kuna karatu, su abin da kuka ɗauka a ahli sunna ne. An zo ana ta magana, su tunda abin bai fito musu fili ba, ba su yi hukunci ba. Daga nan da suka ga Zakzaky ya zama mutumin sallah suka ce a tashi. Sai kuma kuka zo kuka ce a'a, ai ba a isa ba, ba za a tashi ba. Aka zo rigi-rigi, aka ɗauki rigima, sai hukumar Bairu aka je mai kula da addini. Akwai lokacin da fa in na je wajen wata, akwai ran da na je ana wani abu, kuma ranan na sa wani baƙaƙen kaya da jan hula. Wannan mutumin na nan, shugabansu na nan jihar Kaduna, da muna magana a gurin, kuma wallahi ni kaɗai na je, shi kuma ya je da security da waye da wanda suke rarraka shi. Wani a cikin ma'aikatan da ya ga ina zafi, da aka gama sai ya ce wallahi ya ɗauka ko ni ne ɗan shi'a. Ya ce saboda ya ga gani da wasu kaya sun yi kama da baƙaƙen kaya, kuma gajar hula nasa, sannan ya ga kuma na fi kowa zafi a gurin. Ya ce to wallahi ya ɗauka ko ni ne ɗan shi'a. Aka zo aka je ma'aikatar kula da harkokin addini, wai malam sai aka yi hukunci, sai aka ce 'yan shi'a su ci gaba da karatu a gurin, ahalus sunna su ci gaba da sallah. Dan Allah ya za a zauna lafiya? Masallaci na ahalus sunna, sana'a ce 'yan shi'a su ci gaba da karatun shi'anci a gurin, a sannan ahalus sunna su gaba da sallah a gurin. A na ce to wannan kuma ba zai yi ba. Kuma aje da ke mu ba abin da ya shafe mu da rigima da gwamnati, ba ruwanmu. Yauwa, tun da nake harkar addini sama da shekara 20 da wani abu zuwa 30, ba ni da fayil ko na zuwa police station da in kaga an yi rigima da ni to aƙida aka taɓa. Yauwa, wannan kan aka taɓa aƙida ba rigima ba ce ta gwamnati, dole mu tashi mu kare aƙidar. Wai bayan an yi wannan hukuncin fa muka yadda muka bar su su zo su ci gaba dai. Wai kuma sai na zo ina tafsiri da daddare, wai sai yan shi'a suka zo suna zuwa gurin kuma da makamai fa. A na ce to wannan kuma ba zai yi ba. Na rantse da Allah ba wanda zai zo gurin karatu na in kama shi da makami kuma ka ce in ƙyale shi. Na ce a wannan bata taso ba. Ga abin da muka ga an wa Malam Musa Sahabi a Zaria, suka zo suka shiryo mutane kaman fa irin haka fa, aka sa wasu suka zauna a gaba. Duk inda wani gulab yake a cikin masallacin da waje aka ajiye wani a santar, yana cikin karatu na gaban suna tashi, raguwan duk inda suke suka miƙe aka bibbige gulab ɗin. Kafin ka ce me, an so a kashe Malam Musa Sahabi aka sa rai. Hotunan yana nan lokacin da aka wannan public hearing ɗin. Wallahi saran da aka wa Malam Musa Sahabi jini ne ya jiƙa mai riga tun daga saman shi har ƙasan shi. Sai kuma in ganka ka zo wajen karatuna da makami, Saboda ni ne shugaban zaman lafiya na duk duniya, na san kai ka taho ɗaukar raina ne, shikenan sai kuma in ganka da makami sai in ce a ai ku ƙyale shi tun da dai yana son zaman lafiya. Amma ko mun saba da kai a fahimta, in ka zo sauraron karatu zo, ba wanda za mu hana zuwa sauraron karatu. Ɗayan biyu ne dama, ko ka ce kana da tambaya mu baka dama, gani ga ka. Shikenan sai a bayanin karatu, a bayanin karatu ake ko. To shine malam yake cewa na uku, lam yatruku ayatan wahida, ba su bar aya ɗaya ba, au hadisan ko hadisi ya nussu ala fada'il ghairi a'immatihim, wanda yake nassantawa ya tabbatar akan falalar waɗanda ba a imma ba, almaz'umina, waɗanda suke rayawa, illa awwaluhu, fati sai sun karkatar da shi, wa harrafuhu, sun jirkita shi, an haqiqatihi, daga haƙiƙanin yadda abin yake, wa sawwaruhu, sun ɓata surar abin, li atba'ihim, ga mabiyansu, cewa bi annahu min al-mathalibi, wannan abin da kuka an faɗa akan wani ba falala ba ne, aibu ne, la min al-fada'ili. Wa min dalika, daga cikin wannan, muwafaqata Abi Bakar, dacewa sayyidina Abubakar, lin nabi sallallahu alaihi wasallama fil gari, ga annabi a cikin kogo. Kun san Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cewa illa tansuruhu, in ba ku taimaki manzon Allah ba, faqad nasarahu Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaki annabi a yaushe? Idh akhrajahu alladhina kafaru, lokacin da kafare suka fitar da manzon Allah, saniyas naini. Kaga ba a ce annabi shine na ɗaya ba, sai aka ce saniyas naini. Sai ba a ce na ɗaya ba, annabi Abubakar na biyu. Amma a siyaƙin ka fahimci annabi shine na ɗaya, Abubakar shine na nawa? Na biyun. Shine saniyas naini idh huma fil gari, lokacin da suke cikin kogo, idh yaqulu li sahibihi, lokacin da ya ce wa abokinsa. To sai suka ce ai kalmar suhuba da aka faɗa a nan gurin ai ba wata daraja ba ce ai, wanda ai galibi ma duk inda kaga an faɗi kalmar suhuba, an fahimta ai, sai su kawo ai ga Annabi Yusuf sanda zai shiga kurkuku ba ya ce ya sahibai sijini ba, a arbaban mutafarriquna, ko ya sahibai sijini, amma ahadukuma ya sahibai sijini kaza kaza kaza. Ai mun san siyakin da Allah ya ta magana. To ai in kun ce daraja ne, gashi nan gurin an ce ya sahibai sijini. Yanzu wayannan mutanen da Annabi Yusuf aka ce ya sahibayya, ya ku sahabbaina, shin daraja ce, manƙaba ce gare su? Sai muka ce ai daga cikin abin da yake taimakawa, siyaƙin zance na sa a gana me Allah subhanahu wa ta'ala yake magana. Ayar farko kafin nan sai da Allah ya fara kira cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, malakum idza qila lakum munfiru fi sabilillah, me ya same ku in an ce ku zo ku ba addinin Allah gudunmawa? Allah sai ya ce saqaltum ilal ardi, kowa sai ya noke. Allah ya ce araditum bil hayatid dunya min al akhirah, wai shin kun fi yadda da rayuwar duniya ne akan ta lahira? Sai ya ce fa ma mata'ul hayatid dunya fil akhirati illa qalil. Jin daɗin rayuwar duniya idan ka haɗa shi da lahira ɗan kaɗan ne. Sai ya ce illa tanfiru, in ba ku fito ba kun ba addinin Allah gudunmawa, yu'adhibukum Allahu wa yu'adhibukum azaban aliman, Allah sai ya muku azaba mai raɗaɗi. Sannan wa yastabdil qauman ghayrakum, ya canja wasu mutane wanda ba ku ba. Dan ka ƙi yin addini ba shi ke sa Allah ya bar addini haka ba. Sannan ya ce wala tadruhu shay'a, ku da kuka ce ba za ku yi ba, ba za ku ci cuta Allah da kuma. Sannan ya ce rufe ayar da wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah yana da iko akan kowane irin abin da kai kake ganin bai yiwa, ta gurin Allah wa huwa ahwanu alaihi. Sai ya ce to illa tansuruhu, in ba ku taimaki manzon Allah ba, faqad nasarahu Allah, Allah ya riga ya gama taimakonsa tun wani lokaci, iz akhrajahu alladhina kafaru, lokacin da kafare suka fitar da su daga garin Makka, saniyas naini, annabi yana na ɗaya ga na biyu tare da shi, iz huma fil gari, lokacin da suke cikin mai, iz yaqulu li sahibi, lokacin da ya ce ma abokinsa la tahzan, kada kai bakin ciki, inna Allaha ma'ana. Cewan inna Allaha ma'ana, daga nan zaka gane cewa wannan ma'iyyar da ya faɗa ma'iyya ce ta duk taimakon da annabi zai samu a gurin Allah da kulawa ta shafi Abubakar. Fa anzalallahu sakinatahu la tahzan, kaga sai ce masa kada kai bakin ciki.
To yanzu hatta wannan fa sai da suka awwala. Kai, na sha karantuwa cikin Usulul Kafi, na ce sun ce abin da ya sa wai a sai na Abubakar Annabi ya ɗauke shi suka tafi, wai saboda gudun sharrin sai na Abubakar ne. In Annabi bai ɗauki sai na Abubakar sun fita ba, to in ya bar shi fa zai iya tona mai asiri. To gudun kada ya bar shi ya tona shi yasa ya ɗauki Abubakar ya fita da shi, saboda wai gudun ba su ma yadda wannan ayar wai tana nuni ne akan falalawa ba, falalar sai na Abubakar, ba su ma yadda ba. Haka mutanen nan suke. Shi yasa har gaba da abada mu da ɗan Shi'a, yadda kaji Allah ya ce wa ba da bainana wa bainakum al-adawatu wal bagda'u abadan hatta tu'minu billahi, to a ci gaba da tafiya haka. Mutanenmu kuma da harkar tuwo ta dame su, shikenan. Tunda yanzu Najeriya ta lalace, lalacewar da wallahi duk lalacewar aƙidar mutum in ya zo da sunan kamar zai cece ku, zai karɓo muku haƙƙinku a wajen gwamnati, abin mamaki sai kaga wanda bai kamata kaga yana yaɗa karatun shi ba, sai ga yaɗa ko yana yaɗa. Kuma na faɗa muku na ce yanzu Najeriya ma'aunin gane malami na Allah shine zagin shugabanni, shikenan. Musamman a inda abin ya fi muni babu kamar jihar Kaduna. Yanzu da zan ɗauki daga nan zuwa Ramadana a duk majalisoshin da muke karatu, yanzu in yi karatu minti 30, minti 30, in haɗo da wasu fayil-fayil, in zo in dinga ba da labarin an yi taro a Bila, an sha suwan wata na kaza, an ci kaji na kaza. In an gama in sa a muguwar addu'a a sake ta. To billahi allazi la ilaha illa huwa, sai kaga duk inda nake karatu mashina da motoci sun yi kaɗan, an rasa gurin fakin. An zo ana cewa ai yanzu wani malami na Allah ya bayyana, duk garin nan ba mai faɗar gaskiya sai shi. In ka je gurin karatun nan za ka ga yadda yake cin uban shugabannin nan. Ran da kuma kai aka ya dafi ko aka dafe ka, kowa ya watsi. Ba haka suke yi ma? Eh, ko su Zakzaky da suka zo ba su samu kabuli ba, ta wannan rigar suka shigo. Ko Muhammadu Yusuf da ya shigo bai samu kabuli ba, da wannan rigar ya shigo da zumma zai yi faɗa da wa? Da gwamnati. Saboda duk fasadar aƙidar mutum in ya shigo, ko kuma kun kasa gane cewa har yanzu babu wanda zai iya karɓan wannan abin a hannunsu. Eh, in da a dawo abu Allah a dawo shine kawai. To haka ake yanzu. Ba akwai wani ba a nan a Zaria, wai shi ma sharifi ne. Shi ya zo yana cewa ba su yadda da duk abin da ke Bukhari ba. Ya je kuma ya ɗauko wata takarda, wata takarda ya je ya ɗauko ba, yana faɗar isnadinsa daga kanshi har zuwa ga Annabi, cewa shi jikan Annabi ne. Bai yadda da isnadin Bukhari ba, amma shi yanzu yana so a yadda da nashi isnadin da a wata takarda fa a rubuce, ko daga kowa ya rubuta takarda, wallahu alam. Yanzu shi yana so a yadda da nashi isnadin cewa yana da alaka da jikan ma'aiki, shi ɗin nan sharifi ne. Kawai da aka in ka mai raddi kawo jinin Annabi raddi. Maƙaryatan banza, fajire lamba ta ɗaya, malam mutane. Kaga mutum ya zo yana attacking ɗin ɗaliban manzan Allah, sannan sai ya dawo sai a ce kuma wai sharifi ne. To yanzu har wannan mutumin, sai ga mutumin da yake Ahlus sunna ne, sai ga wai saboda yayi wata magana da ta shafi gwamnati ko wani a gwamnati da kuke, sai ga mutum ya ɗauko magana ko yana yaɗa ta ko ya ɗora ta akan shafin shi. Ai hankali da neman tuwo, ai hankali, wallahi ba hankali. To shine sai malam yake cewa wastikhlafuhu, da khalifantar da sai Annabi sai na Abakar fi imamati salati, a imamancin sallah. Tunda kun san rashin lafiyan ƙarshe da Annabi har ta kai ga rashin lafiya da inawi bai iya fitowa sallah, waye yake shugabantar al'umma a wajen sallah? To sai su nuna ai wannan ba falala ba ne, ai in falala ne ai Annabi ma ya sa wani limanci, ai Annabi ma ya sa wani limanci. Fa kullu zalika indahum, dukkan su wannan a gurin su, min al-masalibi wal uyubi, yana daga cikin abin da yake wato aibu ne.
Wa ma ajazu an ta'wilihi, abinda suka gajiya ya tabbata ba za su iya karkatar da fassarar ba, aw raddihi minha, ko ba za su iya raddin abin ba. Ikhtalafu ko ikhtalaqu mislahu wa ziyadatan, sai su ma su kirkiri irin wannan abin, sai su ƙara fi haƙƙi a'immatihim, a cikin haƙƙin a'imma. In ya tabbata wasu sahabbai suna da wata falala, ba za ta ƙaryatu ba falalar, to sai su ƙirƙiri irin wannan falalar su ma sai su ƙara ala sabilin nidiyati, akan ta fuskar cewa to ai sahabin a nan gurin da kace yana da falala, su ma a'imma suna da irin wannan, wal muhakati, da kuma kamantawa. Bal balaga bihim al'amru, al'amari ya kai wa mutanen nan an ta'anu fi nasbi Ruqayyata, sai dai suka yi suka akan nasabar Ruqayya wa Zainab, da kuma Zainab zaujatai Uthman bin Affan, matan Sayyidina Usman. Tunda mun san ɗaya da tara su annabi ya sake ɗaukar ɗaya ya bashi. Ka kusan duk mutumin da yake mutumin banza ne, bai taɓa yiwuwa akwai ‘yarka a gurinsa ɗaya ta mutu ka sake ɗaukar ɗaya ka bashi, bai taɓa yiwuwa. Wato fa za'ama Abul Qasim al-Kufi, Abul Qasim al-Kufi wanda ya rasu hijira 352, ya faɗi cewa annahuma lam takuna ibnatai Rasulillahi. Yace ina da littafi cewa wa'annan 'ya'yan matan gabaki ɗaya ƙirƙirarru ne, ƙarya ne, ba 'ya'yan manzon Allah ba ne. Kama naqala anhu dhalika al-Sheikh Ibrahim al-Jubhan, kama yadda Sheikh Ibrahim al-Jubhan ya naƙalto. Kuma akan wannan matsalar Shi'a ta kasu gida biyu. Akwai wanda sun yadda cewa eh, annabi yana da 'ya'ya mata guda uku nan banda na Fatima. Akwai wanda ba su yadda ba, a'a, 'yar annabi ƙwaya ɗaya ce. Wanda kuma duk ɗan shi'an da ya yadda 'yar annabi ƙwaya ɗaya ce, wannan sarahatan ƙaryata Ƙur'ani. Dan Allah ne ya ce ya ayyuhan nabi qul li azwajika, sai ce wa banatika, da 'ya'yanka mata. Kaga bai taɓa yiwa in ya mace ce. Shi yasa ma wajen lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha'u yahabu liman yasha'u inasan. Suka ce Allah yana ba da ‘ya'ya mata zalla, sai suka buga misali kamar Annabi Lut, tunda ya ce ha'ula ibanati hunna athaharu lakum. Sannan wa yahabu liman yasha'u dhukur, suka ce kamar Annabi Ibrahim da ya ce alhamdulillahi alladhi wahaba li alal kibari Isma'ila wa Ishaqa inna rabbi lasami'ud du'a. Sannan aw yuzawwijuhum, ko ya cakuɗa dhukuranan wa inasan kamar Annabi Muhammad. Allah ya cakuɗa mai, ya bashi maza, ya bashi mai. Shi yasa mazan kowa ya sani uku ne, matan nawa? Hudu. Shine aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inasan wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. To wannan abin da ya faɗa, wannan ya zo cikin littafin Tabdidul Zalam wa Tanbihin Niyam a shafi na 268, naqalan an Abil Qasim, wanda ya naƙalto daga Abil Qasim a littafinsa Al-Igasatu fi Bida'i Thalatha. Ka gani, wa ta'anu aidan, suka yi suka fi tazwij Ali ibnatahu, wajen aurar da Sayyidina Ali da Ummu Kulsum. Wannan fa Ummu Kulsum din fa yanna na Fatima ce, kuma sun haihu da Sayyidina Umar, sunan dan Abdullahi. Yar na Fatima wacce ta haifa Sayyidina Umar ya ɗau, Sayyidina Ali ya daura mata aure dawa da Sayyidina Umar. Kuma hadisan suna cikin Usulul Kafi kuma ingantattu, wanda suka sani. Randar da ne kwanan nan ga wasu 'yan shi'a, na faɗa masu, na ce ga hadisan cikin Usulul Kafi ya inganta. Har lokacin da sai na Umar ya bar duniya, wannan Ummu Kulsum din tana gidan sai na Umar a matsayin mata. Sai na Ali ya je ya ɗauko ta ya dawo da ita gidan shi dan ta yi idda. Fa yaz'umu hadha rafidi, wannan dan shi'an yana faɗan cewa aidan fi kitabihi alladhi sammahu, wanda ya sa masa suna Al-Igathatu fi Bida'i Thalatha, wa aidan Al-Kulaini fi ma rawahu bi sanadihi ila Ja'far as-Sadiq, ila Ja'far as-Sadiq, zuwa ga Ja'far as-Sadiq, qawlihi, fadarsa cewa inna zalika fardun gusubnahu. A wata riwaya kenan. Gashi auren ya tabbata, amma sun ce da aka tambaya al-Imam Ja'far as-Sadiq, me zaka ce dangane da auren Ummu Kulsum da Sayyidina Umar? Sai ya ce inna zalika farjun gusubnahu, ai wannan gaba ne da kwatan shi aka yi mana. Eh, shi da wannan larabcin ke nufi inna zalika farjun gusubnahu, wannan ai farji ne da kwatan shi aka yi mana. Wannan yana cikin Furu'ul Kafi, Mujalladi na 5, shafi na 346, kitabun nikahi, babu tazwij Ummu Kulsum. Wa naqalahu Ibrahim al-Jabahan an sahib al-Ighatha fi Tabdid al-Zalam, a shafi na 270 da shafi na 271, haisu ta yadda yaz'umu una suke faɗa cewa anna Umar, lalle Umar qad tahaddada, ya tsoratar, wa tawa'ada, ya ƙyacewa, bi qat'i yada Ali aw rajmihi, cewa zai yanke hannun Sayyidina Ali ko zai jefe shi, aw gairi zalika ko wannan, ba da ilsaqi tuhumati bihi, bayan liƙa masa tuhuma, in lam yuzawwijuhu bi Ummu Kulsum. Wai sai na Umar wai ya tsoratar da Sayyidina Ali ne. Shi yasa da aka tambayi Jafaru Sadiq, me zaka ce akan wannan? Sai ya ce ai to ai wannan gaba ne kwatan shi aka yi, ma'ana sai na Umar ya nuna ƙarfin bala'i wajen auren masa da Ummu Kulsum dole. Sannan sai an gama sai a ce maka ai sai na Ali kuma ga irin jarumtarsa, mutumin da yake da irin wannan jarumtar, sannan kuma Umar ya zo ya nuna mai fin ƙarfi da bala'i sai ya auren mai da yasa bai shirya ba. To shine malam ya ce haka za saga lahumul kadhibu, haka ƙarya ya halatta ga mutanen nan. Wa saddaqahumul gawga'u, wawaye suka gasgata su, mina shi'a, daga cikin in shi'a, li'annahum attalu uqulahum, saboda sun kore hankulansu. Kuma ku duba da kyau ku gani yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya wa ɗaliban sunna ni'imar da in ba su gane abu na addini ba, suna da ‘yanci wajen ƙalubalantar malamansu. Dala din raguwar ‘yan bidan haka ne? A kife ake tafiya, eh? Kife sa ake, eh? Ka gani? Wa sallamu, suka miƙa, bi kulli ma wato yansibu ma yansibuhu alkadhabatu, duk abin da makaryata suke jinginawa, ila a'immatihim alma'asumin za'amu, zuwa ga abin da suka jingina wa'annan imaman, suka ce ma'asumai ne cikin abin da suka raya, haka suka yi. Ka gani? Kai yanzu dan Allah, wata ƙarya yanzu in ka ganta a social media, wani ɗan shi'an ya mulmulo ta ko ɗan ɗariƙa, dan Allah sai an faɗa ma an ce ƙarya ne? Eh, yanzu shi attalili fa atta ga zuci cewa i manya kenan, cewa magana fa kawo wai Abu Yazid al-Bastami ya ce man Arafa smi, duk mutumin da isan sunana da kalal jannata. In baka san sunan Allah ba fa, daga sanin sunan Allah, Allahu lafzul jalala, sanin sunan manzan Allah bai sa kayi mai ba ka shiga aljanna. Amma sai wani wali wai da ka san sunansa da kalal jannata. Eh, dan Allah yanzu wanda zai ce maka ga wani mutum daga mujarradin sanin sunansa kawai, wai Abu Yazid al-Bastami ya ce man Arafa smi, da wanda ya san sunana da kalal jannata, ya shiga aljanna. Eh, kana buƙatar wannan yanzu sai an ce ma ƙarya ne? Eh, ko ka ga malamin shi'a yana ce maka wai man ƙala ya Ali, wanda ya ce maka ya Ali kawai so ɗaya, wai daidai yake da wanda ya sauke ƙur'ani so 18,000, kuma irin saukar da manzan Allah yi ta ƙur'ani. Yanzu ba ana rigima 'yan Tijjaniya an ce sun ce cikin Jawahirul Ma'ani ba, duk da suna wawantar da hankalin mutane. Kai in ka zo baka kiyaye larabcin ba, domin ta'adilu suka ce ta yi daidai da so saukar ƙur'ani su 6,000. To mutanenmu wasu in sun zo sai su ce tafi. To in sun zo za su yi tadalisi sai su ce a'a, duk wanda ya ce mun ce Salatul Fati ta fi ƙur'ani su 6,000 ya mana ƙarya. To amma maimakon ya ce a'a, ba haka muka ce ba, cewa muka yi ta yi daidai da saukar ƙur'ani sau nawa. Kaga in ka ce, in suka ce an musu ƙarya, kaga wanda bai sani ba zai ɗauka kwata-kwata magana babu ita, ba a faɗa ba ne. Kai yanzu da ka ce sun faɗa, kai ka ƙirƙirin musu me? Alhali sun faɗa, amma me suka ce? Ta'adilu. To nan sun ce wanda ya karanta Salatul Fati daidai yake da a'a, ba tafi malam Sha'aibu. Ai kai kuma abin da muka gyara kenan, eh, dan kar a bada ƙofar da za su saka shi ba. Eh, ta'addilu suka ce ta yi daidai da saukar ƙur'ani su 6,000. To sai su kuma ga 'yan shi'a nan sun ce Wanda ya ce ya Ali so ɗaya daidai yake da saukar Ƙur'ani su 18,000. Waye Farfesa a ciki? A'a, da mai 6,000 da mai 18,000, waye Farfesa a ciki? Kaga ba za ka haɗa ba. Wallahi ahli sunna sai haƙuri su gode ma Allah. Dole duk wani matsiyaci sai ya yi taron dangi a kanku. Eh, saboda sun fahimci kowa yana kallon fa ba wanda yake matsalar san ba ahli sunna. Eh, ha gani haka ne. Hatta kiristocin da ke yawan raddi yanzu a social media, ai za ka ga ba wanda suka tasa a gaba sai ahli sunna, suna ganin su ne matsalar su. To shine sai malam yake cewa wa haka da haka dan amila ahlul nifaqi, aikin ma'abuta ko ma'abuta munafunci suka yi aiki. Fala yaridu alaihim khabarun, wani labari ba zai musu ba, au hadisin sahihun, ko hadisi ingantacce, yadullu ala fadlil khulafa'i, wanda ke nuni akan falalar khalifofi, was sahaba, da sahabbai, wa fihi bayanu kadhibihim, wanda a ciki akwai bayanin ƙaryarsu, illa wajahuhu bil takdhibi, sai sun fuskanci wannan hadisin da ƙaryatawa, wa ta'ani, da suka, fi isnadihi wa sihhatihi, a cikin isnadin sa da kuma ingancin isnadin. Ɗazu nake faɗa, wannan shi yana magana yana cewa wai Sayyidina Ali ya fi kowa cikin sahabbai, shi wancan na Zariya. Nace to kai wa ke maganan sahabbai? Ku da kuka ce ya fi da annabawa, yaushe Ahlus sunna zai tsaya yana rigima da ɗan shi'a dan ya ce sai na Ali ya fi sai na Abubakar, wanda aka ce ya fi annabawa? To yaushe za ka tsaya kana rigima da shi sai ka kare sai na Abubakar ya fi sai na Ali? An fa ci ya fi annabawa fa. To yaushe wace rigima za a tsaya yi? Eh, kaga ba wani iskali ko? To shine sai tare da imani da annabawa yana daga cikin arkanul iman. To shine sai malam yake cewa in lam yatamakkanu, idan ba su samu dama ba, fi me wato wajahuhu, sai su fuskanci wannan hadisin bitta'awili, da karkatar da fassaran, wata harifi, da jirkita, wa fi ma'anahu wa haqiqatihi, a cikin ma'anarsa da haƙiƙaninsa, lidaf'i ma qad yazharu, dan tunkuɗe abin da ya bayyana da shi atihim, ga 'yan shi'a su mana tanaqud, na cin karo, wattadad, da kuma wannan yana kishiyanta wannan, mimma qad yad'uhum ila imali uqulihim, wanda yake kai su zuwa ga kiransu zuwa ga aiki da hankalinsu, wan nazar, da yin tunani, fi haqiqati madhhabihim wa nihilatihim, wajen haƙiƙanin mazhabarsu da addininsu. Al'amru alladhi yaftahu lahum baban lil khuruji. To daga nan ne faɗan shi'a in ya ga musamman ya fara karatu, ai wannan Hussein al-Mu'ayyid ya je aikin hajji ne, sai aka ba shi littafin Dr. Nasir al-Qifari, Usulul Madhhab Shi'a Isni a Shari'a, littafi ne mai mujalladi 3. Babban malami ne a shi'a, marja'i ne. Yace ya karɓi littafin ne da niyyar yana so ya karanta littafin daga bango zuwa bango sai ya raddin littafin. Yace kuma Allah ya ƙi, ashe littafin da ya karɓa don ya karanta ya raddin littafin shine sababin shiryarsa. Eh, to shine malam ya ce al'amarin da ya kai zuwa ga buɗe ƙofa kenan lil khuruji, wajen fitar su, min zulumati ila nuri, daga duhu zuwa gawa zuwa ga haske. A gurguje, wa azkuru huna ma awradahu, ba zan ambatan muku in ji malam abin da ɗaya daga cikin su ya kawo, shine ahadu a'immatur rabdi al-gulati, ɗaya daga cikin malaman in shi'a masu wuce gona da iri, wallazi yu'addu, wanda ake ƙirga shi, min kibar ahlil ilmi, yana daga cikin manya ma'abuta ilimi, bin rabdi wa du'ati ilaihi, wajen rafidanci. In kada an ce barafidi, to baƙin ɗan shi'ar da bai ma iya ɓoye zagin sahabbai. Fi mas'alati nafi nasbi, a cikin mas'alar kore nasabar Ruqayyata wa Ummu Kulsum ibnatayn Nabi, matan manzon Allah, wa zawjatai Usman, matan Sayyidina Usman. Wa fi mas'alati tazwij Umar, da kuma mas'alar auren Sayyidina Umar bin Khattab min Ummu Kulsum binta Ali bin Abi Talib, yar Sayyidina Ali, lima fi maqalatihi, saboda abin da ke cikin maganarsa, min bayanin manhaj haula zanadiqa, bayanin manhajin waɗannan zindiƙan, Wa a'immatul kufri wan nifaqi, shugabannin kafirci da munafunci. Min al-guluwi, na guluwi, wal kadhibi, da ƙarya, wat tazwiri, da ƙirƙirar ƙarya ɗin, fil haqa'iqi tarihiyya, wajen abin da yake haqa'iq na tarihi, wa waqi'il ummatil islamiyya, da kuma abin da yake aukuwa a yanzu. Fa yaqulu shaqi, sai malam ya ce wannan matsiyacin yana faɗa, aka ya faɗa kalmar shaqi kenan. Ka sa akwai bambanci, ba washe ya ce wani shaqi ne, eh? In ya ce shaqi ne, to yana nufin wanda bai jin magana ko. Amma a larabci in aka ce shaqi, to matsiyaci. Yawa, shi yasa Allah ya ce idan ba asa ashqaha fa amma alladhina shaqu fa fi an-nari lahum fiha zafiru wa shahiq. Eh, wanda suke matsiyata ne. Ni'matullahi bin Abdullahi Aljazairi, wanda ya rasu hijira 1112, fi kitabihi alladhi sammahu al-anwarun nu'maniyya, wa huwa fil haqiqati zulumatu shaytaniyya, yaqulu, yana faɗa, qabbahu Allah, Allah ya muna namu wannan ɗan shi'a, fi mas'alati tazwij Usman bi Ruqayyata, wajen mas'alan auren Sayyidina Umar, a wa min ba'daha, bayan ta Ummu Kulsum, sannan Ummu Kulsum, wajen auren Sayyidina Umar, Ruqayya, sannan Ummu Kulsum, sai na Usman kenan. Sai ya ce wa qad ikhtalafa al-ulama'u, malamai sun ƙara wa juna ilimi, yana nufin ulama ar-rafida, malaman su na yan shi'a, ba malaman musulunci ba. Sai ya ce liktilafatin ruwayati, saboda saɓanin ruwayoyi da aka samu, min ko fi annahuma, cewa su waɗannan guda biyun, hal huma min banatin nabi, shin suna cikin matan annabi, ‘ya'yan annabi, min Khadijata, aw annahuma rabibatahu min ahad zawjaihi al-ulayayn, ko suna cikin wato agololi waɗanda annabi ya rena na wasu mazan da na Khadija ta aura kafin manzon Allah. An fahimta yi? To wannan ita ce maganar da wannan yake faɗa. To maganar da ya kawo tashi dogo, sannan zai ci gaba, zai ce sun ma ya ƙulu ma nassuhu. To daga nan ne zaka ji munin abin da ya faɗa akan Sayyidina Usman. Idan Allah subhanahu wata'ala ya kai mu sati mai zuwa, Allah ka tsire mu daga wannan muguwar aƙida. Duk yadda zamani zai juya, muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mana imaninmu. Allah maɗaukakin sarki kada ya sa mu faɗa muguwar aƙidar da za ta raba mu da imaninmu. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. Wa bihadal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.